بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake bamu a wannan wata mai albarka na Ramadan, inda muke haɗuwa don bibiyar ayoyin Alƙur'ani mai girma da sauraron ma'anonin da suke ɗauke da shi don ɗaukan wa'azi da izina. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin waɗanda yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Yau muna ɗauke da azuminmu na tara, majalisinmu na takwas a cikin dai wannan sura mai albarka, Suratul Anfal, wanda a jiya karatunmu ya tsaya ƙarƙashin aya ta 28, inda za mu tashi kuma aya ta 29, inda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan sura, kamar yadda salon Alƙur'ani yake daki-daki, shafi-shafi, maudu'i zuwa maudu'i, ba don komai ba sai don san canja salo a kowane abu yakan iya baka nishaɗi, yakan iya kuma cire maka ƙosawa da gajiyawa. Shi yasa Alƙur'ani yakan zo salo-salo. Muka duba, yayi mana maganan yaƙin Badar da yanda al'amura suka kasance, da yanda nasara ta zo wa muminai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, da turo mala'iku da makamantan waɗannan. Sannan ya ja kunnen sahabbai da sauran al'umma ta wajen in an samu saɓani a yi ƙoƙarin yin sulhu a daidaita, domin sulhu alkhairi ne, kuma da shi al'umma take ɗorewa wajen tafiya. Aka zo fagen jan hankalin bayin Allah muminai wajen yi wa Allah ɗa'a da kuma yi wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗa'a, domin a nan ne cikar bin Allah subhanahu wa ta'ala take. Sannan a jiya muka karanta Allah Maɗaukakin sarki yana jan kunnen mu kada mu kasance masu ha'intar Allah da manzonsa. A tunaninmu mun ha'ince su, alhali kawunanmu muke ha'inta. Ha'intar Allah da manzansa kuwa baya wuce saɓawa umarninsa da aikata haninsa da kuma kaucewa munafurci a tsakanin al'umma, waɗanda ake ganin kuna tafiya tare, alhali kai kana yi wa al'ummar zagon ƙasa. Babu illa da cuta mai ƙarfi da take hallaka mumini Ta canja masa yanayi, ta jefa shi cikin ƙarƙashin jahannama, har kafirai ma su fi shi daraja, irin munafurci. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki sura sukutum ya saukar dangane da munafukai, ke Suratul Munafiqun. Don haka munafurci babbar illa ce a rayuwar ɗan adam. Sannan a ƙarshe Allah ya ja kunnenmu, ya nusar da mu fitinar ‘ya'ya da iyali da dukiya. Ce waɗannan duka wasu al'amura ne wanda in baka yi da gaske ba sai su kai ka wutar jahannama, kana ji kana gani. Allah ka raba mu daga dukkan fitina. A yau Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In har kun ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuka bi dokarsa yanda yake so, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya muku furqan. Furqan ɗin nan malamai sun fassara shi da abu uku wanda duka suna komawa abu ɗaya. Ce zai sanya muku furqan ai makhrajan, zai ba ku mafita, kamar inda ya faɗa a wata sura da ce waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Imamu Mujahid kuma ya ce zai iya ba ku najah, mana tsira, daga Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Wani riwayan kuma ya ce zai sanya muku nasara. A wani riwayan ya ce zai ba ku rarrabewa, wanda shine asalin ma'anar furqan a lugha, rarrabewa, abinda zai rarrabe. Allah zai sanya maka basirar iya rarrabe gaskiya da ɓata. Yayin da ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, sai ya tsaftace maka tunani da hankali, ya sa ka yi amfani da su a hikimar da Allah subhanahu wata'ala ya baka su. Dama Allah ya baka tunani ne da ƙwaƙwalwa da zuciya ba don komai ba sai don ka iya warewa, ka tantance, ka san mai kyau, ka san mara kyau. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa hadainahu najdain, mun shiryar da ɗan adam hanyoyin sanin abu mai kyau da mara kyau. Hanyoyi guda biyun duka mun nusar da shi kuma mun fahimtar da shi su, ya rage nashi ya zaɓi wanda yake so. Wannan kuma Allah ya miƙa maka ragamar wannan zaɓin, kuma ba za ka zaɓen ba sai da ƙudurar Allah da ikonsa. Saboda haka shi tsoron Allah shi ne hanyoyin tsira gaba ɗaya ma. Duk wani tsira da kake nema na duniya ko a lahira, to tsoron Allah shi yake baka. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah zai baka mafita a dukkan halin da ka shiga ciki. In wani abu ya taso maka kana ganin ba mafita sai Allah, kuma ka yadda Allah ne mai fitar da kai, wallahi zaka ga mafita ta zo. Kuma Allah zai baka arziki, zai buɗe maka hanyoyin da ba za ka zamanto sangartacce ci ma zaune ba. Za ka zama mutumin da yake sanin hanyoyin da zai bi ya samu abin da zai ci sha ta hanyar rufin asiri. Kaga tsoron Allah yana gadar da wannan. Kai al'amuranka in suna da sarƙaƙiya, Allah zai riƙa kawo maka mafita cikin sauƙi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda yake tsoron Allah, Allah zai sanya masa sauƙi cikin al'amuransa. Kuma mai tsoron Allah ba fa yana nuna ma'asumi ba ne, wai baya saɓo, a'a, yana yin saɓo. Shi sa ma Allah ya ce wa yukaffir ankum sayyi'atikum. In kuna tsoron, kun ji tsoron Allah, bayan ya nusar da ku hanyoyin tsira, hanyoyin warware tsakanin ƙarya da ɓata, to za ka iya yin laifi sai Allah ya kankare maka, ma'ana ya maka ilhama ta yin me, ta yin wasu ayyukan da za su zama sanadin kankarewar zunubai.
Domin duk wanda yake yin zunubai kuma yana biyo bayansu da ayyukan ɗa'a, to wannan aikin ɗa'an yana wanke waɗancan zunuban. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Duk sanda kai laifi, to yi ƙoƙari ka yi abu mai kyau, zai wanke wancan laifin da izinin Allah. Wannan kuma kyauta ce da Allah yake jefa ta a zukatan muminai. In sun yi laifi, sai kaga sun yi maza maza sun kama ayyukan ɗa'a, suna nadama, suna tuba. Wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku. Gafarta zunubai shine ya suturta ku, ya lulluɓe su, a neme su ma a rasa. Shi yasa a wani suran ma ya ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Allah ya ce in ka ji tsoronsa zai kankare maka zunubanka kuma ya girmama maka lada, ya baka lada mai yawa. Ludufin Allah, in kai zunubi ka tuba, ba ma kankare zunuban ba, a zunuban ne ake rikida su su koma lada. In yau ka yi zunubai 10, in ka tuba sai ka ga a mizanin ladanka lada 10 ne. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi muminai da nisantar zunubai manya-manya. Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, shine shirka, muminai ba sa shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, muminai ba sa kashe mutum haka kawai, zama 'yan sara suka, abu ba abu ba su soka ma wuka ka mutu akan abun duniya, su kashe ka su ƙwace su tafi. Duk mai yin wannan babu imani a zuciyarsa. Sannan wala yaznun, muminai ba sa zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Ba yanda za a yi mazinaci yayi zina kuma da imani a tare da shi a zuciyarsa, sai an zara wannan imani. Allah ya tsare mu. Wayannan manya-manyan zunubai muminai ba sa yin su. Amma duk da haka Allah ya ce wa man yaf'al zalika yalqa athama. Duk wanda yayi zai haɗu da manyan zunubai, zai haɗu da sakamako mummuna a wajen Allah. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, Allah zai ninka masa azaba ranar gobe kiyama, wa yakhludu fihi muhana. Ya dawwama a cikin wannan azabar yana wulakantacce. Sai ce illa man ta, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, ya zo yayi ayyuka na gari. To kaga wannan abin da yayi, Allah ya ce yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ya ce zan canja wannan laifuffukan nasu duka su koma lada. Sai kaga mutum ya ɗebe kusan kaso 90 na rayuwarsa a saɓon Allah. Amma Allah ya rubuta shi ɗan aljanna ne, sai ga yi nadama, ya tuba, yana kuka da nadaman ɓata lokacinsa da ya yi a saɓo. Allah sai ya rarrashe shi ya ce baka yi aikin banza ba, duk ayyukan kan nan da kai na saɓo yau na mai da su lada. Yana mutuwa sai a ce ya shiga aljanna. Wannan luɗufin Allah ne, ba abin da zai kai ka ga haka sai tsoron Allah. Hatta a lahira tsoron Allah shi yake ba da nasara. Allah ya ce a tsallake siraɗi kansa, masu tsallakewa cikin nutsuwa su tsira su ne masu tsoron Allah. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya ce ba wanda ba zai hau kan siraɗi ba. Wannan alƙawari ne a wajen Allah tabbatacce. Ya ce amma thumma nunajji allazina taqaw. Da sannu za mu tsallakar da waɗanda suke tsoron Allah. Wa nazaru zalimina fiha jifiya. Waɗanda suke azzalumai sun zalunci kansu kuwa sun mutu da zunubai, sai su zurma ciki. Kowa ya yi iya kwanakin da Allah ya tsara zai yi a wutar, in mai fita ne ya fita, domin akwai imani a ranka, ko ka shiga wuta za ka fita.
To amma mai hankali ai ba zai ce tunda zan fita shikenan ba ai. Akwai wautan da mutum zai iya yi ko yake yi a zatonsa irin rayuwar duniya ce. In an ce masa zai shiga wuta sai ce, a ai tunda dai ina da imani ba zan dawwama ba. Shi ya yadda yake ne ya shiga wutar. Wallahi da ka san yaya wutar lahira take, da baka yi tunanin ka ce za ka shiga ko da na sekon ba. Wutar da in ta yi numfashi duniya ga baki ɗaya take ɗaukewa da zafi, ya ishi jama'a, ya damu kowa. Ba fa wutar ba, hayaƙin tiri na wutar jahannama wanda gaushi ɗaya da za a sako shi duniya sai ya ƙona duniya gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Kuma tsoron Allah shi ke gadar da aljanna. Aljanna Allah Maɗaukakin sarki ce ya tanadar da ita ne ga masu tsoronsa. Allah ka sa mu cikin 'yan aljanna. Kai mana gamtakatar da jin tsoronka. Wallahu dhul fadlil azim. Allah subhanahu wa ta'ala shine ma'abocin falala mai girma. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki saboda sanmu da aljanna, aikinmu kaɗai idan muka yi sai ya ƙara mana daga falalarsa, sai ta datar da mu da shiga aljanna. Amma aikinmu tsurarsa ba zai ba mu aljanna ba. Annabi da kansa yake rantsewa ya ce babu mai shiga aljanna bi amali. Wai dan aikinsa ne zai sa ya shiga aljanna, aikinsa kawai? A ba shi zai sa ya shiga aljanna, sai da falalar Allah da ƙari da Allah zai maka akan aikinka. Shi yasa in kai aiki ɗaya sai Allah ya baka lada 10. Alhasanatu bi ashri amsalha, lada ɗaya da irinta guda 10, ila 700 dhi'fin, kai a ƙara ma zuwa lada 700, ila adhafin kathira, kai Allah ya ninninka maka iyayen da ya ga dama. Domin wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninka ma wanda ya ga dama ne. To saboda haka wannan ninninkawan shine zai baka aljanna, ba iya aikinka ba. Sahabbai sai da suka ce wala anta ya Rasulullah, kai ma kenan ya Rasulullah ba za ka samu aljanna don aikinka ba sai da falala? Sai ce ƙwarai kuwa, hatta ana, har ni, illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl, sai in Allah ya mun gamdakatar da falalarsa da rahmarsa. Don haka Allah yana da falala mai yawa, kuma ya fi mu son ya gan mu a aljanna. Yanda mu muke son mu da aljanna, to yanda Allah yake son mu da ita ya fi yanda mu muke son kanmu da mu gan mu a aljanna. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya bi Allah Maɗaukaki, ya yi tsoron Allah, Allah sai ya masa gamdakatar da ayyukan da za su datar da shi da shiga aljanna. Allah ka yi mana dace wajen binka. Sai Allah ya ce mu:
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan gaba kuma sai yake dawo da mu lokacin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Bayan Ƙuraishawa sun ƙuntata musu, ya sanya wasu sun tafi Habasha, wasu sun je sun dawo, wasu ana nan dai ana wannan hali. Daga baya ya umurci sahabbansa wa duk wanda zai iya sulalewa ya gudu zuwa Madina to ya tafi garin Madina, zai samu mafaka, zai samu karɓuwa. Haka sahabbai suka rinka sulalewa suna tafiya. Da Ƙuraishawa manya-manya suka fahimci haka, sai suka yi mitin, suka ce lallai lallai ya zama wajibi su ɗau mataki Ɗayan ukun nan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: ko su kulle shi, ko su kashe shi, ko kuma su kore shi daga garin, ya bar Makka gaba ɗaya, a daina jin ɗuriyarsa. Sai ra'ayinsu ya tattaru a kan su kashe shi. Amma ya za a yi kisan? Sai suka ce kowace babbar ƙabila daga cikin ƙabilun Ƙuraishawa, a ƙabilun Larabawa, su kawo saurayi jarumi guda ɗaya, wanda a ƙarshe in an haɗa waɗannan jaruman kowace ƙabila, kowa na wakiltar ƙabilarsa, to sai a je gidansa da daddare a kashe shi. Idan Banu Hashim suka ji labari an kashe musu annabi ɗansu guda ɗaya, ba za su iya yaƙan dukkan Larabawa ba. Dole ƙarshe su karɓi diya a zauna lafiya, an dai gama da abin da suke ganin shine damuwa a tattare da su. Sai baffansa Abu Talib, da ya saba duk abin da zai cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya gaya masa, sai ya masa nasiha, sai ya ja kunnensa. Ya zo ya gaya masa, ya zo ya same shi a gida, ya ce, ya kai ɗanɗana, ka ji kuwa abin da manyan Ƙuraishawa suka shirya a kanka? Sai ce, ai Allah ya gaya mun abin da za su yi. Sai Allah ya aiko mala'ika tun baka zo ba, an riga an gaya mun. Ce, me aka gaya ma? Sai ya gaya masa irin abin da suka shirya, ko a sun ce ko su kulle ni, ko su kashe ni, ko su kore ni a wannan gari in shiga uwa duniya. Sai ce, Allah naka ya gaya ma? Ya ce ƙwarai. Ya ce, lallai ko Allah naka ya kamata ka mutunta shi, ka girmama shi, ka kyautata masa. Sun ɗauka Allah nashi ma irin nasu ne, irin gumakansu ne. Ma'ana ka shirya wata kyauta, wata tukwici, wani abu da ya kamata ka yi masa. Sai ce, a ni zan wa Allah nawa haka ko shi zai mun? Ce, ai Allah nawa shi ne mai mun, ba ni ne mai masa ba. Ya ce, lallai Allah naka Allah ne. Saboda haka sai ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shawara ya gudu. Saboda haka ya ɗauki shawara, ya kira Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya ce, ka zo ka kwanta a shimfiɗata, ni zan fita na yi hijira. In sun leƙo sun ga mutum a kwance, za su zaci ni ne, za su tsaya jira. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya yi musu addu'a, suna tsaye a ƙofar gidansa, amma bacci ya kama su gaba ɗaya. Har ya ɗebi rairayi duka ya zuzzuba musu a kawunansu, ya fita ya tafi. Shine inda Allah ya ce, wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. To wannan shine makircin da suka yi. Allah ya ce, wa yamkuruna wa yamkurullah. Suna nasu makircin, Allah yana shirya musu irin nashi kamu. Allah ba a cewa yana makirci, sai dai irin dabarar Allah da irin salo da zai kama ka lokacin da kake naka tsari. Duk lokacin da mutum ya shirya yadda zai murƙushe addinin Allah, shi Allah yana kallonsa yana nashi tsarin. In har mumini ya riƙe Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya karɓi faɗan daga hannunsa, shi da kansa ya yi masa faɗan. A wani wajen Allah ya ce, wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Za su yi makirci, Allah zai shirya nashi, kuma na Allah shi ne mafi alkhairi. Saboda haka a nan ma sun yi wannan shiri, Allah kuma ya yi nashi shirin, kuma na Allah subhanahu wa ta'ala shi ne daidai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama suka fita, ya je gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar yana ganinsa sai yake ce masa, as-suhbata ya Rasulallah, ka zo kenan ma rakiya na fita daga Makka mu tafi Madina? Yace ƙwarai. Daga nan Sayyidina Abubakar shi ma ya shirya, suka sulale cikin dare suka tafi Garu Thawr suka kwana, washe gari kuma suka ɗau hanya zuwa Madina. Wannan tarihin yana nan da tsayi, ba sai mun tsaya bayaninsa filla-filla ba. Malaman tarihi su mana bayani da yadda suke cikin kogo, da yadda aka zo neman su, har bakin kogon aka zo, har ma sai na Abubakar yana cewa, "Ya Rasulallah, kalle su fa, in wani ya leƙa ƙarƙashin ƙafarsa fa zai hango mu." Annabi yake ce masa, "Ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma?" Yace, "Me kake tsoro ga mutum biyun da Allah shine na ukunsu?" Ma'ana ba abin da za su yi, Allah ba zai ba su dama su gan mu ba. Kuma haka suka gama duba-dubansu, Allah ya makantar da idanansu, ba su gansu ba. Kuma suka fito suka tafi. Saboda haka in ka riƙe Allah subhanahu wa ta'ala, kar ka taɓa jin ɗar, Allah zai baka mafita. A ƙarƙashin mafitan ne ya tuna mana da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi niyan zuwa a kashe shi, Allah ya ba shi mafita, ya kuma fita salim alim har ya isa Madina. Sai Allah ya ce mai kuma?
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har ila yau cewa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na. Idan an zo an karanta musu ayoyin Allah, kasancewarsu masu ilimin basira da fasaha da ƙwarewa wajen salon zance, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Larabawa ba abin da suke alfahari da shi irin ƙwarewa wajen salon magana da rera waƙa ta Larabci mai nuna fasaha da balaga da ƙwarewa. Da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya bashi Alƙur'ani da ya fi kowane zance fasaha da balaga da salon zance mai daɗi, da kuma gazawa wajen salon. Ba wai kawai wajen rubuta shi ba ne ake magana. A mutum nawa ne suka rubuta ayoyin Allah, su ayoyi da suke cewa ayoyin Allah ne su ma, amma da ka ji su ka san cewa wannan ba zancen Allah ba ne. Saboda haka wannan Alƙur'ani da Annabi ya zo musu da shi ya yi challenging ɗin duk basirar da suke da ita da fasahar da suke da ita. Don haka da farko idan ya zo yana karanta musu, qalu qad sami'na, ja wannan shine wa'ayin naka, wannan shine abin da Allah naka ya baka, to mun ji. Ai dai wannan ne mun riga mun daɗe muna ji, zance dai na salon magana muna ji. Ƙarshe ma suka ce launa sha'u la qulna mithla hada, mun ga dama mu ma za mu faɗi irin wannan, za mu shirya waƙoƙi, za mu shirya maganganu da zai karo ko zai yaƙi ko zai kori irin wani irin naka da ka zo da shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala a wasu wuraren ya buƙaci su yi hakan inda gaske za su iya. Inda da gaske za su iya, da tuntuni sun yi ma, ba za su iya ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala don ya ƙara musu ƙarfin gwiwa su ji inda gaske ne za su iya, to su yin. Domin a wani wajen ya ce, qul la in ijtama'atil insu wal jin, ka gaya musu in aljanu da mutane za su nemo taimakon aljanu da dukkan mutanen duniya su haɗu, ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, akan za su zo su tsara maganganu ya zama irin wannan alqur'anin da Allah subhanahu wataala ya bani, la ya'tuna bi mithlihi. Allah ce wallahi ba za su iya zuwa da irinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su za su taimaki sashi, aljanun su taimaka wa mutane, mutanen su taimaka wa aljanun, su yi gangan ko su zaɓi na zaɓa daga cikin masu fasaha da ilimin cikinsu, su zauna su ba su lokaci, ku je ku tsara Alƙur'ani irin na Allah ku zo da shi mu gani. Ba za su iya ba. Da abun ya gagare su zuwa da shi duka, Sai Allah ya rage musu zuwa ashri ayat, ashri suwar, surori 10. Allah maɗaukakin sarki yake cewa am yaquluna iftara, ba su suke cewa kai ka ƙago shi ba? To tunda ƙago shi ne, ƙagowa ake yi. Kul, gaya musu, fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat, ku zo da surori 10 kawai irin Alƙur'ani wanda kuma kuka zauna kuka ƙago kuka tsara, ku zo da shi. Wannan ma ya gagara. Sai aka ce to yanzu tun da su Ƙur'ani su kutum ya gagara, surori Ƙur'ani da yake da surori sura 140 da wani abu ba zai yiwu ba. To yanzu ku zo da sura 10 kawai, ba ma sura 50 ko ku raba biyu ku zo da 60 wannan 60, a ku zo da uku kawai, a guda 10 kawai. Shi ma ya gagara. Sai aka sake ce musu to am yaquluna iftara, qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunihi in kuntum sadiqin. In dai kuna ganin ƙago shi aka yi, to ku zo da sura ƙwalli ɗaya tal, kuma duk wanda zai taimake ku Allah bai tare ba, bai ce kar ku je gun su wane da wane ba, ko ma waye, ku je ku zo da shi, ku iya ƙera sura guda ɗaya komi gajartarta wacce za ta ba da saƙon da ta Allah take bayarwa wajen balaga, wajen fasaha, wajen ciro darussa da ke ciki, ba wai kawai zallan larabci ba. Musailamatul Kazzab ai yayi da'awai shi ma an saukar masa da sura lokacin da aka saukar da suratul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ana zuwa ana karanta ya ce a ni ma an saukar min jiya ai. Me ya tashin sai ya ce alfilu mal fil wa ma adraka mal fil laha jismun samin wa khurtumun tawil wa dhailuha qasir. Larabawan da kansu sai suka fashe masa da dariya. Sai wannan abin da kake faɗa yara ƙanana ma za su faɗa. Ka ce giwa, meye giwa? Tana da jiki babba, tana da haure mai tsayi, jelarta yar guntuwa, jikinta ƙato. Wannan ai kowa ya ga wannan zai faɗa. Sai ya kunyata, ya ga cewa abin ba mai sauƙi ba ne. Wallahi da za a iya zuwa da wani Alƙur'ani ya shafe wannan, da Yahudawa tuntuni sun yi sun gama. Amma Allah da ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da Alƙur'ani, mu za mu ba shi kariya, mu za mu adana shi. Yanzu za ka iya shiga intanet su sako maka ƙur'anai kala-kala waɗanda suka cakuɗa su da na gasken, wasu wurin suka rage wani wajen, wani wurin suka canja, wani wurin suka yi kaza don su ruɗar da musulmai. Amma Allah da ya alƙawarin adana alƙur'aninsa, kana cikin karantawa kana zuwa ayar da aka canja ko ba ta Allah ba, sai ka gane wannan ayar ku anya ta Alƙur'ani ce. Allah da ya alƙawarin adana alƙur'aninsa bai zaɓi wasu nau'uka a cikin mutane da ya ce su kaɗai ne za su riƙe masa Alƙur'ani ba. Duk wani jinsi na ɗan adam ana sanya ƙur'ani a kansa a ajiye shi. Wani sai ka ga yaro ne ƙarami bai ma san me yake karantawa ba, Allah ya ba shi Alƙur'ani. Wani mace ce sai a bata Alƙur'ani, wani namiji a ba shi Alƙur'ani, wani mahaukaci ne Allah ya haukata shi baya sanin me yake yi, amma da Ƙur'ani a kansa. In ya zauna ya ta karanta shi. Saboda haka duk inda ka je kuma ka karanta Alƙur'ani, kana yin kuskure wani sai ya ce maka nan gun ba haka yake ba Alƙur'ani. In dai Ƙur'anin na Allah ne, to nan ayar da ka karanta ba haka take ba. In Fatiha ka iya, duk garin da ka je aka yi Fatiha ka san irin taka ce, kuma ba a nan ka je ka koya ba. Idan ka gane haka Alƙur'anin zai ta zama ila qiyami sa'a, har tashin alƙiyama, ba a isa a canja shi ba, ba a isa a jirkita shi ba. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi.
Tanzilun min hakimin hamid. Allah mai hikima, Allah abun godiya, shi ya saukar da Alƙur'aninsa. Kuma in yana son ka da alkhairi, sai ya baka Alƙur'ani. Khairukum man ta'allama alqur'an. Mafi alkhairinku shine wanda ya koyi Alƙur'ani, ya san shi, wa 'allamahu, kuma yake koyar da shi. Saboda kar ka taɓa ganin makarancin Alƙur'ani wanda Allah ya zaɓe shi ya zama ɗaya daga cikin wanda zai ba wa amanar Alƙur'ani kuma ka yi wasa da shi. Kuma abun kunya ne, abun takaici, Allah ya baka Alƙur'ani ka je ka yi sakaci da shi, ka je ka yi watsi da shi, ka je kana cuwa-cuwa da shi, ka je kana tsafi da shi. Shi ma wannan wani abun kunya ne, abun tuhuma ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mu kiyaye wannan. In Allah Maɗaukakin sarki ya maka arziki na Alƙur'ani, to ya gama yi maka gata, ya gama yi maka arziki. To amma mu yanzu ba mu ɗauki wannan arziki ba, mun ɗauka rayuwa ita ce arziki. In mutum yana samun rayuwa, yana jin daɗi, yana kaza, yana kaza, to shi yana ganin ya samu arziki. Yau da ɗanka zai haddace Alƙur'ani, da wuya ka ga mutanen anguwa sun zo suna maka murna. Me murnar? Wai ɗanka ya haddace Alƙur'ani. Amma da ɗanka zai gama jami'a, ya zama graduate, to sai ga ana jinjina maka: "Kai, an yi ƙoƙari, yaro har ya kai jami'a, har ya gama." Me yasa? Saboda wannan sana'a ce, ana ga zai samu wani abu, akwai ofis ɗinsa, akwai inda indararo ne, akwai inda zai ziraro da kuɗi. Amma shi Alƙur'ani ana ganin ai kai liman za ka zama, ai kai wa'azi za ka yi, a me za a yi da to da ya haddace Ƙur'ani sai me? Kai ne baka san me wace kyauta Allah ya masa ba. Kuma duk wanda ya haddace Alƙur'ani, duk karatun da ya sa a gaba sai kaga ya masa sauƙi, saboda Allah ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya yalwata masa ita da ɗaukan zancensa gabaki ɗaya. To ba wani zancen ɗan adam kuma da zai mata wahala. Allah ka yi mana arziki da Alƙur'ani, ka kuma ba mu ikon fahimtarsa da karanta shi a kowane lokaci. Mu samu lokaci da za mu riƙa baiwa Alƙur'ani. Lallai lallai Alƙur'ani gata ne ga ɗan adam. Duk gidan da ake karanta Alƙur'ani yana samun kariya daga shaiɗanu, aljanu, balle na mutane. Duk wanda Allah ya baiwa Alƙur'ani ya ba shi kariya. Kuma lokaci kuma Alƙur'ani Allah ya sauƙaƙa shi don mu iya karanta shi a kowane lokaci. Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr. Mun sauƙaƙa Alƙur'ani don ya zama wanto mana abun ambaton Allah. Fa hal min muddakir, akwai mai wa'azantuwa har ma ya riƙa karantawan? Kuma duk halin da kake ciki, kar ka rasa lokacin karanta Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ce faqra'u ma tayassara min alqur'an. Ku karanta abin da ya sauƙaƙa muku na Alƙur'ani, ba sai ka sauke ba. Amma kar ka bari a rayuwarka baka da lokacin karanta Alƙur'ani sai a sallah. Tsakaninka da karatun Alƙur'ani kawai sallah. Wannan akwai damuwa. Kuma Allah ya san halin ɗan adam. Yace alima an sayakunu minkum marda. Allah ya ce ya san za a samu mara lafiya a cikin ku. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Dukkan duk a wannan yanayin fa Allah ya ce faqra'u ma tayassara min. Baka da lafiya, kana matafiyi, an je yaƙi, balle kuma lafiyar kalau a gida a zaune. Allah ya ce faqra'u ma tayassara, karanta abin da ya sauƙaƙa. Kuma duk mai karanta Alƙur'ani baya faɗuwa banza. In kai ƙwararre ne, Allah ya ce kana tare da safaratil kiramil barara. In ko wahala yake baka, koya kake yi, Annabi ya ce laka ajran, kana da lada biyu, ladan karatu da ladan dagewa da wahala da naciya. Kuma Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin da kana cewa bismillah da sunan karatun Alƙur'ani, a wannan bismillah ɗin kaɗai kan ka je Ar-Rahman Ar-Rahim kana da lada fiye da 10.
Ko kusan 10, domin kowane harafi lada ne, ba aya ba, harafi. Inda zan ce alif lam mim, ina da lada 30. A feji ɗaya sai ka ga ladan da za ka samu dubbai ne. Amma da yake kowane abu na addini muna masa kallon imagination kawai, kaman anya abun haka yake kuwa, anya da gaske ne kuwa, ba mu da yaƙini. To shi Allah kuwa garanti ne, babu gwaji. In ya ce akwai, akwai. In ya ce babu, babu. In an gaya maka akwai, kawai ka tinkari abun ka yi, kar ka ce bari in gwada. A shi Allah ba a gwada shi. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu, ka sa mu zamanto ahlul Qur'an. Annabi ya ce ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatu. Ma'abuta alqur'ani su ne ma'abuta Allah, su ne na wajen Allah, na hannun daman Allah, zaɓaɓɓun Allah. Kuma an ce ahlul Qur'an ba ana nufin mahaddata alqur'ani ba, a'a, waɗanda suka yi imani da alqur'ani, suke karanta abin da ya sauƙaƙa, suke tadabburinsa, suke aiki da shi. To Allah ka haɗa mana wannan, ka taimake mu da taimakonka. Da wannan za mu dasa aya insha Allah, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka ka yassare mana rayuwa. Allah muna roƙonka wannan azumi da muke yi, Allah ka sa muna yi domin ka. Allah kada ka sanya azumin mu gobe kiyama mu ga ya ƙare a kishirwa da yunwa. Allah muna roƙonka ka lulluɓe mu da ladan ayyukanmu, ka ɗora mana fi mizani hasanatina. Allah muna roƙonka salloli da ayyuka na ibada da muke yi bayan azumi cikin wannan wata, Allah ka karɓa mana. Allah kada ka sa muna aikin banza. Allah ka taimake mu da taimakonka. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iyar mana, wanda za mu iya yi Allah ka sa mu yadda kake so. Masu bibiyan mu wannan karatu daga cikin gidaje, 'yan uwanmu mata, Allah ka haɗa mu da su cikin lada. Marasa lafiyan mu gaba ɗaya Allah ka ba mu lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka sanya lafiyar ta zamanto sanadin yi maka da'a yadda kake so. Allah muna roƙonka mamatan mu ka kai haske cikin kaburansu, ka yafe musu zunubansu, ka baiwa magadansu haƙurin rashin su. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka ka taimake mu da taimakonka. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.